Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau kuma za mu ɗan ce wani abu kaɗan dangane da burjin Gemini. Kada ku manta na sha gaya muku cewa na yi bidiyo da dama akan abin da ya danganci burjai gabaki ɗayansu. Tun daga gidan ɗaya har gidan 12, wanda wannan bidiyo za ku same shi a YouTube channel ɗina, Ilimin Tafin Hannu TV channel. Shekaru 2 da suka wuce na yi, amma yanzu dai akwai wanda nake daɗa yi sabon project. Insha Allah zan fara sake shi ne ƙila ko sabon shekarar nan, ko ƙila idan subscribers suka kai mutum 20,000. Tunda yanzu akwai 15,000, mutum 5,000 ne suka rage kacal. So ga masu amfani da sunan mutum da na mahaifiyar shi, idan kai amfani da harafofin da muka koyar a baya, sai ya zamto cewa uku ce ta yi saura, shine kana cikin burjin Gemini. Hawa'i kenan, hawa'in gidan ɗaya, ai hawa'i a lissafi shine na ɗaya, amma kuma a lissafi shine hawa'in gidan uku. Ana kiran shi Gemini, wanda yake ɗauke da tauraron ChatGPT. Idan ka tambayi ChatGPT za ka ga ta ce ma ita Gemini ce. To me yasa hakan? Wani sirrin karatu ne mai ƙunshe da wannan, amma ba a kansa muke magana yanzu ba. Yanzu dai muna magana akan haɗuwar ya dai suke kawai in details. So wanda aka haife shi a date ɗin haihuwa daga Mayu kenan ko 21 zuwa Yuni, shine a Yuni 20, zai kasance mai wannan burji na Gemini. Asalinsa tauraro ne wanda yake cikin air kamar yadda na faɗa, ma'ana hawa'i ne, yana ɗauke da Mercury. Mercury kuma shine tauraron da ke haɗe da magana da kuma tunani da kuma sadarwa. Shi yasa mutum mai wannan burji yana kasancewa mutum ne mai wayo, mutum ne mai magana sosai, kuma mutum ne mai son canji, bai da alƙibla guda ɗaya. So bari na tsaya a haka, next sai mu ci gaba.